Ku ji cewa Hausawa kan ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Dubun wani matashi ta cika yayin da hukumar Hizba suka yi masa kwanton ɓauna. Turƙashi. Daga garin Fagalawa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wata kura ta gaɓu da ajalinta bayan da suka yi farfesunta. To komai yayi zafi? Masana halayyar ɗan adam na ci gaba da bada shawarwari kan yadda rayuwa ta yi tsanani, da hakan ya sa al'umma ke saurin fusata. Wai a cewar su rana zafi, inuwa ƙuna. A dakace mu.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
A ci gaba da yunkuri da aniyar mu ta kyautata muku abokanan hulɗar mu, wanda shine burin mu a koda yaushe. Kamfanin mu na Mudassir and Brothers muna muku lale da fatan alkhairi, kuma muna yi wa juna fatan ilahu ya ci gaba da bamu sa'a da kasuwa mai amfani baki ɗaya. Duba da yadda rayuwa ta sauya ainin, al'umma na ta kukan babu, ga kuma lokutan mu'amalolin arziki na ta karatowa, wato dai azumi da kuma bikin sallah, ya sanya muka samar muku da wata dama ta musamman na fara adashin gata a kamfaninmu na Mudassir and Brothers. Duniyar atamfa da kayan ƙawa, abin dai sai wanda ya gani. Saura da me, Alhaji da Hajiya, wannan dama ce a gare ku. Kowace atamfa, shaddodi da lesi iri-iri da kuke so, ga mayafai masu ɗaukar hankali, ko kuma kayan manya da na yara, za ku iya fara ajiye kuɗaɗenku da kaɗan-kaɗan, wato dai adashin gata. Da kun kammala biya ku ɗauki kayanku cikin kwanciyar hankali da walwala. Ku garzayo rukunin kantinanmu na Mudassir and Brothers da ke kasuwar kantin Kwari a kowace rana domin saduwa da ma'aikatanmu, domin ku amfani wannan gwaggwaɓar dama, domin kuwa abu ne na lokaci. Mudassir and Brothers, da Allah muka dogara.
Mudassir and Brothers, kun rufe zancen others.
Zan masha kallo, hasken ku ya bullo, kun wuce tilo, ciki da mafalo, faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Matafiya, ga damar ku a hannunku. Kamfanin shirya tafiye-tafiye na Almufid Travel and Tours Limited shi ya dace ku riƙe a harkokinku na tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya, domin ya riƙi gaskiya a harkokinsa na yau da kullum don cika muku burinku akan aikin hajji ko umara da ma sauran tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya don neman lafiya, ƙaro ilimi, yawon buɗe ido da ma kasuwanci. Kamfanin Almufid Travel and Tours zai sama muku biza da tikiti cikin ƙanƙanin lokaci tare da ingantattun motoci don jigila da ku da masaukai a kusa da harami, har ma a duk wata ƙasa da kuka je ta sanadin kamfanin Almufid. Kamfanin na da tsari irinsa na farko a sha'anin kyautatawa kwastomomi ta hanyar daɗaɗa muku. Shi yasa ma ƙungiyar Nanta ta aminta da mu har muka zama ɗaya cikin mambobinta. Me ya rage? Same mu kawai a ofishinmu da ke number 12 Ayi Shopping Complex, gate na 3 da ke Jan Bulo, titin Gwarza a Kano, ko ta lambar waya 08062706794 da 09077762014. Almufid Travel and Tours Limited.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari mu fara da shirin namu da masu sana'ar gurasa a nan jihar Kano, yayin da suka saka ranar da za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, bayan da al'amura suka fara rincaɓe musu na sha'anin gudanar da sana'ar tasu, wanda hakan na zuwa ne bayan da suka gudanar da taron masu ruwa da tsaki kinsu a ƙarshen makon nan a unguwar Jakara da ke birnin jihar Kano. Wakilinmu Ibrahim Hassan Hausawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu sana'ar gurasa ta jihar Kano, Malam Hadiyatullah Hamisu Mai Gurasa, ya bayyana cewa yanayin da ake ciki a yanzu ne ya tilasta musu kiran taron gaggawar, duba da yadda suka fara ƙirga asara maimakon riba.
Abubuwa ne da suka daɗe suna ciwa mutane tuwo a ƙwarya, saboda su suke ɗauko fulawan nan, suke gudanar da sana'ar nan, suke bamu muke sara, mu kuma muke sayarwa. To abin ya kai tajallin da suna ji suna gani kusan idan sun yi sana'ar faɗuwa suke yi. Da mun yi tunanin za mu ƙara wa ita kanta gurasar farashi. Abin da muka cimma matsaya dai a yanzu, gaskiya dole haƙura za a yi da harkar yajin aikin, shine mafi a'ala.
Ya kuma ƙara da cewa suna fatan yajin aikin da za su tsunduma zai taka rawa wajen samar musu da sauƙi, duba da cewa tuni suka samu abokan tafiya.
Mutane suna shan wahala, ana cikin wani irin yanayi, shi yasa ba za mu yi yunƙurin ƙarawa gurasa kuɗi ba.
Muna fatan masu ruwa da tsaki za su duba halin da 'yan Najeriya ke ciki. A wannan lokaci da al'umma ke cikin tsadar rayuwa da ƙarancin abin hannu, inda za ka ga al'umma da zarar an taɓa su sai su hasala saboda tsananin da ake ciki.
Wakiliyarmu Maryam Sa'id Tudun Wada na ɗauke da cikakken wannan rahoton.
Yanayin da wasu al'ummar ƙasar nan ke ciki sun fara bayyana ɓacin ransu a shafukan intanet. To sai dai a Najeriya abin ya ƙara taɓarɓarewa sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnati ta yi da kuma yadda darajar kuɗaɗen ƙasar nan ke ci gaba da faɗuwa kan kuɗaɗen ƙasashen waje. Wasu mazauna jihar Kano sun bayyana ɓacin ransu kan tsadar kayayyakin abinci da suka haɗar da shinkafa, gero, masara. Kuma jihar Kano na da mutane kimanin miliyan 10 waɗanda ke fama da talauci, wanda kuma shine mafi yawa a ƙasar. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta baiwa gwamnatin ƙasar nan wa'adin kwanaki 14 domin warware matsalar tattalin arziki, inda ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga a ranar 27 da 28 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ƙungiyar dai ta bayyana cewa lamarin fa a yanzu ya yi ƙamari tsakanin ma'aikatan gwamnatin Najeriya da ke karɓar mafi ƙarancin albashi naira 30,000 a wata. A makon da ya gabata ne dai hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce hauhawar farashin kayayyaki ta kai kashi 29.9 mafi girma cikin kusan shekaru 30 da suka gabata sakamakon tsadar kayan abinci da ya kai kashi 35.4. Sai biredi, wanda shine abincin karin kumallo a gidaje da dama faɗin ƙasar nan, ya tashi daga naira 500 zuwa sama da naira 1,500 a cikin shekara guda a yankin arewacin ƙasar nan. Mazauna yankin dai sun fara tattara dusar shinkafa suna amfani da ita a matsayin abincin da za su ci, inda sukan yi amfani da dusar ne wurin haɗa abincin kifi, amma wasu mutanen a yanzu sun fara amfani da ita a matsayin abincinsu. A halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki a yanzu, zaka ga mutane suna tafiya suna sambatu, haɗi kuma da zancen zuci. Wasu mutanen ma daga ka taɓa su sai kaga sun hasala ko abin bai kai ya kawo ba, inda masana halayyar ɗan adam ke bayyana cewa yanayin kuncin da al'ummar ƙasar nan ke ciki a yanzu yana da alaƙa da halin da ake ciki.
Sai za ga kaɗan za ka taɓa mutum sai ka ga ya taso maka da bala'i. Ba na wani tsananin kunci ne.
Ana samun irin waɗannan masu halayya yana kasancewa ciwo ne ko kuwa ɗabi'a ce?
Hali ne na ɗabi'a ce ta ainihin ɗan adam. A lokacin da yake cikin walwala to ya fi annuri, ya fi farin ciki, ya fi wasa da jama'a, ya fi shiga cikin jama'a. Bi'a ce, hali ne na ɗan adam. Kuma a lokacin da yake a takure to fa a gaskiya zuciyarsa tana kusa, saboda tunaninsa ma ya riga ya dugunzuma. Tunanin da yake ya yi masa yawa, shi ta abinci yake.
Wani shawarwari ya kamata a ba al'umma su mu'amalanci abokanan mu'amalarsu na yau da gobe?
Yawwa, a gaskiya yanayi irin na yanzu gaskiya a saurara wasan banza. Rahan ma wani yanzu shi ba so. Kar ka biya duk wanda ba ka san shi ba yanzu akan titi hanya ta haɗa ku wani abu ya haɗa ku. In shi ya maka ka yi haƙuri, kai kuma sai ka kiyaye kar kai wa mutum. Kawai yanzu wani ai ba ka san me yake cin bai ƙi ma duniyar da ba ta shi ba yanzu.
Wasu daga cikin al'ummar jihar nan sun bayyana filin namu na ƙwarai kira cewa babban abin da ke sa al'umma saurin fusata a wannan lokacin shine talauci da rashin abinci da al'ummar ƙasar nan ke ciki a yanzu shine babban abin da yasa suke saurin fusata.
Mafi akasari dai yawanci maganar gaskiya wannan halin rayuwa da ake ciki na tsada da ba da yanayin da mutane suke ciki ga kamar ma'aikatan gwamnati, kamar mafi yawanci kuɗin da ake ba mutane ya musu kaɗan. Za ka je ka siyo abu yau, gobe zuwa ka je ya tashi, ga kuɗin da ake baka ya ma kaɗan. Wani zaki gan shi yana da mata da yara. To mafi yawanci irin wannan sa mutane saurin fusata, kamar koya ka kamar misali kana abun hawa, ina abun hawa, koya ka ɗan goge mutum ko wani kaɗan yi wa mutum wani laifi, zaki ga mutum ya fusata, wani ya neme ka da faɗa. To mafi yawanci abin da yake kawo irin wannan shine mafi yawanci gaskiya halin rayuwar nan da ake ciki na rashin jin daɗi da mutane. Ya kamata a ce gwamnati gaskiya ta tsaya ta ringa tausaya mutane.
To babban fatan mu a nan dai shine Allah ya ba mu sauƙin rayuwa ya kuma sauko mu da kayayyakin masarufi wanda ya tashin gauran zabi a yanzu.
Sanninki da ƙoƙari, Mairo. A nan kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Aminu Lawan mai shekaru 35, mazaunin ƙaramar hukumar Tudun Wada, bisa zarginsa da ƙwacen wayoyi da razana al'ummar jihar. Wakiliyar mu Aisha Rabi'u Musa na ɗauke da ci gaban rahoton.
Aminu Lawan, wanda ya kasance shine wanda ake zargi, ya ce kwana ɗaya kenan daga dawowarsa daga Fatakwal, kuma an kama shi ne a lokacin da yake yunƙurin lalata da wata budurwa a wani kango da ke kwanar Dawakin. Ya kuma tabbatar da cewa yana tare da wasu 'yan uwan nasa waɗanda ke ƙwacen wayoyin mutane, amma fa shi baya yi.
Waya dai kaga wata waya da zaka sami ka sai da ta 25,000, wata 30. Ai ni tunda ba sanin kuɗin ta ne ba. A ga shi wanda zan sayawa. Ni ba kwata nake ba. Kana ji, ni ba na kwata. Ni Wanda ma yake wanda yake sa makami mai kwata ba na tare da shi, saboda na ce ni na ci duk wanda zai zubar da jini a harkar rayuwarsa ba ruwa da shi. Dai wannan sai dai an je abin da ban sai ba, inda dai ya riga ta faru, amma dai ina tare da mata na kawai dai Allah ya hire masu yi daga baki ɗayan mu. Ai dole ni mun fara nema kan ya hire, ai yasa ci Allah ya hire mu ga baki ɗayan mu.
Mukaddashin babban kwamandan Hisbar ya ce an mika matashin ga hannun 'yan sanda domin da ya sada shi da sashen bincike na manyan laifuka. Kazalika ya kuma jinjina wa 'yan sandan bisa haɗin kan da suke bawa jami'an Hisba.
Kuma 'yan sanda suka je kwan gafan suka mana operation, suka kamo mutane wajen 38 saboda wannan haɗin kan su kama na shi. Mu ma alhamdulillah Allah ya bawa kwamandan Dawakin Kudu dama ya kama wani wanda ake neman sa wajen wata 8, 'yan sanda suna neman sa, wanda alhamdulillah muka samu muka tantance ya kawo mana headquarter, su kuma muka kira su CID suka zo suka tafi da shi.
To sai mu ce Allah ya kyauta.
Sannin ki da ƙoƙari Indo, muna fatan mahukunta za a yi aiki yadda ya kamata. Bari mu leƙa teburin 'yan talla.
Assalamu alaikum al'umma baki ɗaya, ɗauke nake da muhimmin saƙo a gare ku. Cibiyar Kashiful Alil Islamic Medicine Center na ƙara sanar da ku ta tsaya tsaf domin kawo muku ingantattun magungunan da suka dace da laluranku kuma su yi muku magani insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Cibiyar Kashiful Alil Islamic Medicine Center kun san ta yi fice wajen magungunan laluranku daban-daban. Kashiful Alil ƙwararru ne wajen gano laluran da ke jikin ɗan adam na zahiri ko wanda suka shallake tunani. Kashiful Alil na lale da duk wanda zai zo domin karɓar maganin lalurarsa, domin Kashiful Alil ba sa tsawwala farashi. Kashiful Alil Islamic Medicine Center fitacciyar cibiya ce da ta fice a nahiyar ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare. Za ku samu cibiyar Kashiful Alil a zurar cikin Mariya Plaza da ke kallon Sahad Store, shago mai namba 100 da ke Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 09044534470 ko kuma 08034233769. Kashiful Alil, da gaskiya aka samu.
Albashirinku jama'a, muna sanar muku da buɗe haɗaɗɗen gidan abinci na Inganci Restaurant, inda za ku ci ku sha ku yi hani'an akan kuɗin ku ƙalilan, ga daɗi ga nagarta.
Gidan abinci na Inganci Restaurant an tsara shi ne daidai da bukatun al'umma ta fannin samar da nau'ikan abinci kala-kala na gargajiya da na zamani kamar tuwon shinkafa, saman bita da na alkama, ga sakwara, farar shinkafa, jollof da fried rice, alkubus, waina, sinasir da dai sauransu. Ana samun miya iri daban-daban kamar miyar ganye, agusi, kuɓewa da kukar asali.
Hakika gidan abinci na Inganci Restaurant ya amsa sunansa ta fannin samar da kayan kwalam da makulashe kamar su shawarma, boga, samosa, donut da dangoginsu, farfesun kifi, kayan ciki da naman rago haɗi da pepper chicken. A fannin lemuka kuwa nan ma ba a bar su a baya ba, domin a Inganci Restaurant an ware wurin da ake kira da coffee shop inda ake haɗa shayi na gida da na ƙasashen Larabawa, ga lemuka da aka tanada da 'ya'yan itatuwa zalla da na zamani. Wani abun burgewa shine yadda gidan abinci na Inganci Restaurant ya tsara wajen cin abincin baƙi mai farfajiya da yalwa ga masu taron walima, sannan da akwai waje na musamman da zai baka damar zama da kai da iyali ko abokan ganawa.
A Inganci Restaurant kuna iya zama ku ci ko kuwa ku ɗauka, sannan ana karɓar odan abincin tarukan biki ko suna, ga kuma tsarin delivery na kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da za a kai muku abincin ku duk inda kuke so cikin ƙanƙanin lokaci.
Ku ziyarci haɗaɗɗen gidan abinci na Inganci Restaurant da ke muhallinsu a filoti mai lamba 15 zuwa 20 da ke kamfanin sayar da kayan noma da asibitin dabbobi wato Inganci Seed Company a unguwar Warabagga daura da faran masallacin Juma'a kan titin Ring Road, Eastern Bypass a ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano. Ko ku tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 09035538929. Gidan abinci na Inganci Restaurant, ɗanɗanon ku daban ne.
Barkanmu da dawowa. An kai ruwa rana tsakanin al'ummar garin Fagalawa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wata kura da ta tsinke ta faɗo cikin garin, sai dai a ƙarshe sun yi farfesunta har da romo. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci na ɗauke da ci gaban rahoton.
Bayanai dai sun rawaito cewa wasu gagararrun mafarauta ne suka afka wa kurar da ta faɗo garin na Fagwalawa a yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta a nan Kano, wanda kuma mai sauraro ka san abinka da gwanaye ko kafin ka ce kwabo sun make ta tare da feɗe ta aka kuma yi bandatta. Malam Sa'idu Ibrahim ɗaya ne daga mazauna garin na Fagwalawa, ya bayyana cewa su dai kam ba za su iya gane daga inda wannan kura ta kwato ba, iyakaci kawai dai sun ganta tana ta shawagi gami kuma da neman afkawa masu tsautsayi, amma dai cikin ikon Allah waɗannan mafarauta sun yi awon gaba da ita tun.
Tuni dai aka kacaccala namanta tare da rabawa masu buƙata, musamman ma dai tsakanin mafarautan. Yayin da daga kotun shari'ar musulunci da ke kan titin Zangeru a unguwar Sabon Garin Kano kuwa, an ci gaba da sauraron karan nan da ake tuhumar wani mutum da casa wani likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu da ke nan Kano. Shari'ar da a yau lauyoyin waɗanda suke ƙara, wato dai likitocin na asibitin Malam Aminu da ke nan Kano, suka nemi kotu da shi magidancin da ya rantse dangane da abin da suka kira a hakan ne kawai zai fidda kansa ko ya ci zarafin wancan likita ko kuma akasin haka, wanda a yau dai kotun ta sanya ne domin a dawo tare kuma da gabatar da shaidu daga ɓangaren masu ƙara. To sai dai ba su samu batun gabatar da shaidun ba. Mai shari'a dai daga bisani ya yi umarnin cewa wanda ake ƙarar zai rantse, sai dai lauyansa Barista Rabi Muhammad ya roƙi kotun da ta ba su lokaci domin dai su nazari kan batun rantsuwar.
Muna zuwa gaban kotu sai masu gabatar da ƙara suka ce ba su da shaida, amma suna son kotu ta sa wanda aka yi ƙara ya rantse. To mu kuma muka soki hakan saboda muna ganin cewa bai dace da ka'idar gudanar da tafiyar da shari'ar laifi ba, amma kotu ta yi rulin ta ce a'a ya rantse, amma kuma kotu ta ɗaga mana ta ba mu dama na kwana 14 don mu je mu tattauna mu ga me ya kamata mu yi.
Yayin da ɗaya daga cikin masu ƙara, wato likitocin na asibitin Malam Aminu da ke nan Kano, ya bayyana cewa sun zo kotun ne domin dai su tabbatar da kotun ta yi wa wanda ya ci wa abokin aikin nasa zarafi hukuncin da ya dace da shi.
Da wani mutum da ya kawo matar shi asibitin mu ya daki ɗaya daga cikin likitocin mu, to shine muka zo sauraron ƙara na rana ta biyu yau. To abinda muke so dama likita ai ko da yaushe shi mutum ne mai son zaman lafiya. So abinda ya kawo mu yau a kotu shine tunda ya musanta zargi, to muna so kotu ta ɗau matakin da ya dace mu gabatar da shaidu kan cewa lalle ya aikata wannan abu.
Nan da makonni 2 dai idan Allah ya kai mu za a dawo domin ɗorawa daga inda aka tsaya.
Sannan ka da ƙoƙari angon gobe. A safiyar Laraban nan ne hukumar EFCC suka yi diran mikiya a kasuwar Tawafa, inda rahotanni ke cewar sun samu nasarar ram da su a kasuwar. Wakilin Ahmad Adamu Rimin Gado na ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'an na EFCC sun yi dirar mikiya a kasuwar Tawafa da safiyar yau Laraba, inda rahotanni ke cewa sun samu nasarar kama wasu 'yan kasuwar Tawafa. Wannan na zuwa ne yayin da dalar Amurka ɗaya ta yi tashin gwauron zabo da ba taɓa gani ba a tarihi a kasuwannin musayar kuɗi.
DSS ne suke zuwa da EFCC, yau haɗe suke zuwa da ma'aikata su ɗan faka, in suka faka zaka ga an fara gudu, za su ɗan kama mutum 10 ko 20. Yanzu a halin da ake ciki sun kama wajen mutum 13. Idan aka kama mai ƙaramin ƙarfi aka fara mai maganar belin shi da abin da ya karya dokar ƙasa ya kai miliyan 10 ko miliyan 15 ko 20. To wani ma ba kuɗin yake da shi ba, ɗan samba ne a harkar canjin. Zai fito ne bakin titi ya ɗan tsaya, idan an yi baƙi sun zo sun ce suna son za su canji, sai ya shiga da su shagon wanda yake da jari. Idan an yi canjin sai a ɗan ɗau 2,000 3,000 a basa. A gaskiya sun sanar da mu sun fi ma wata da sanarwa cewar wa'insu abubuwa sun ɗan faru a ƙasar. Shugaban ƙasa ya ce a tsayar da harkar canjin dala ta dinga ta daina shiga tana fita. Su kuma wa'insu daga cikin 'yan kasuwanmu akwai wa'inda ba sa jin magana, shine suka fito su kuma yau suka yi daren mikiya unexpected suka zo suka kama mutane.
Nan a bakin Wafa muke fage yan canji. Abin da ke faruwa, an wayi gari ne EFCC ta zo da mobile suna ta kama al'umma. Ma harkar canjin nan, kamar yadda kowa ya sani, shine abu ne wanda yake a hannun gwamnatin tarayya. Tun waccan gwamnati ta baya sun ɓata tsarika kan harkar canji, ga wannan ta tsora daga inda ta tsaya, sannan kuma sun zo suna ƙoƙarin sai sun ci zarafin al'umma. Wannan hakan ba daidai ba ne. Wannan al'amari ta gwamnati ita take da alaka na yin canji, sannan kuma ita take da dama a ba da su a bankuna. An ce mutane kowa ya je kasuwa ya nema ya canzar, saboda haka yan kasuwa suna ƙoƙarin su nemi daloli su canza, amma al'amari ya riga ya zo, al'umma sun shiga cikin firgici. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Duk abin da kake gani da gwamnati ke zuwa Alaji, ita kamar yadda ka sani na sani ne, wannan al'amari ne wanda yake a nan gwamnati. Ita dala yadda aka ba dan kasuwa, dan kasuwa haka zai saida. In ta wahala a wajen dan kasuwa, dole dan kasuwa yadda ya samu haka zai saida ta.
Ko a ranar Litinin da ta gabata, jami'an na EFCC sun kai irin makamanciyar wannan sumame kasuwar musayar kuɗi ta Zonfo Abuja. To sai mu ce Allah ya kyauta.
Sannan ka da ƙoƙari Malam Ahmadu. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ɗauki mataki kan rashin zuwan ɗalibai mata makarantu. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, ya bayyana hakan yayin taron masu ruwa da tsaki akan ilimi na bana da ya gudana a birnin jihar Kano. Wakiliyar mu Amina Yahya Sulaiman na ɗauke da cikakken rahoton.
Kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Doguwa ya ce akwai abun ban takaici da damuwa Ta yadda za ka ga iyaye na barin 'ya'yansu sasakai ba tare da sun tura su makaranta ba, inda za ka ga sun bar su suna ta gararan ba a titina lokacin da ya kamata a ce yaran nasu suna makaranta. Ya kuma ƙara da cewa duk da wasu yaran ba gararan ba suke ba, amma za ka ga suna zaune a gidajensu ne kawai a lokacin da ya kamata a ce suna makaranta. Kwamishinan ilimin ya ce rufe wasu makarantun kwana da aka yi a baya na ɗaya daga cikin abin da ya jawo gararan bai yara a titina, musamman 'ya'ya mata.
Mun zo mun samu an rufe makarantu da yawa. A cikin makarantun da aka rufe akwai guda 14 na mata na kwana, kuma makarantun da aka rufe nan gaba ɗaya ɗaliban da suke cikin su 32,000, wanda zai dawo 9,000. Kuma na mata ɗin nan akwai mutum 17,000, ya dawo 5,000. Kin ga ta nuna miki cewa kenan yawancin matan sun fi yawa, amma ba yawo suke a titina ba. Waɗansu suna zuwa wata makaranta, wasu a gidan suna zaune. Amma dai abin da muka ce a game da yawo a titi shine mun ce za mu ɗauki matakai, kuma matakai a makaranta ya haɗa da punishment na bulala ko na suspension ko wani abu da ya kama. Duk yaron da yake makara zuwa makaranta ba za mu ƙyale abin ya tafi haka ba, domin takura mun ce malamai su je makaranta akan lokaci, mun ba da kayan aiki, to ya kamata su ma ɗalibai su je makaranta.
Wata sanarwa da daraktan wayar da kan al'umma na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Balaraba Abdullahi Kiryaf, ya ce kwamishinan ya kuma ƙaddamar da shirin koya wa ɗalibai mata na makarantun sakandare dabarun sana'o'in dogaro da kai da suka haɗa da sabulai da sarrafa kwamfuta da kuma fannin girke-girke da sauransu. To da fatan dai iyayenmu mata za a ringa tura yara makaranta domin ilimi shine ginshiƙin rayuwa.
Kowa ya san muhimmancin ilimin 'ya'ya mata, wanda hakan na bayar da gudunmawa wajen samun al'umma ta gari. Da haka ne muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan rana a madadin shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Ibrahim Hassan Hausawa, Maryam Sa'id Tudun Wada, sai kuma Ahmad Adamu Rimin Gado. Ni Khadija Ismail Ahmad da na gabatar da shirin a wannan rana nake cewa mu kwana lafiya.